Rahotanni sun nuna cewa Amurka da Rasha suna tsara yarjejeniyar zaman lafiya a ɓoye don kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, tare da buƙatar Ukraine ɗin da ta miƙa gaba ɗaya yankin Donbass ga Rasha, tare da rage yawan sojojinta da kuma taƙaita makamai masu cin dogon zango. Har-haren Rasha na ƙara matsin lamba ga Zelensky, ƙasashen Turai na nuna damuwarsu yayin da Ukraine ke cikin tsaka mai wuya. A wani labarin kuma za ku ji cewa har-haren 'yan bindiga sun kashe mutane a coci tare da sace yara ɗalibai 'yan makaranta a Kebbi da Kwara da ke arewacin Najeriya. Rikice-rikicen tsaro sun barbazu a jihohi da dama a ƙasar, inda aka sace tare da hallaka ɗaruruwan mutane a Iyabana. Amurka da ƙasashen duniya na nuna damuwarsu kan taɓarɓarewar tsaro a Najeriya yayin da gwamnati ke ƙoƙarin ɗaukar matakai kan lamarin, amma barazana na ƙaruwa. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump ya ce zai shiga tsakani wajen kawo ƙarshen yaƙin Sudan bayan ya samu roƙon buƙatar hakan daga Saudi Arabia. Rikicin Sudan dai ya samo asali ne daga gabar da ta ɓarke tsakanin sojoji da rundunar RSF, wanda ya haddasa mummunan bala'in jin kai a ƙasar. Saudi Arabia na son kawo tsaro a yankin saboda tsare hanyoyin kasuwanci tare da rage tasirin ƙasashe masu muradai akan yaƙin. Wannan ne yasa take matsawa Trump da ya shiga tsakani. To bari mu fara da yaƙin Ukraine wanda aka shafe kusan shekaru 4 ana fafatawa. Tafiya ce mai ciwo gami da jinkiri, amma wannan makon abubuwa suna tafiya da sauri fiye da kima. Sabbin rahotanni sun ambato wata yarjejeniyar zaman lafiya da za ta kawo ƙarshen yaƙin. Yarjejeniyar da aka tsara tsakanin Amurka da Rasha a ɓoye. Yarjejeniya wacce za ta iya kawo ƙarshen yaƙin Ukraine a wannan makon. Na san wannan abin ban mamaki ne, domin muna magana ne kan yarjejeniyar da za ta shafi ƙasar Ukraine, amma ana tsara ta ne a tsakankanin Rasha da Amurka ba tare da an shigo da Ukraine ɗin cikin tattaunawa ba. Abin tambayar a nan shine, shin me wannan yarjejeniya take kunshe da shi? Da farko dai an tsara ta ne a ɓoye. Daga ɓangaren Amurka akwai Steve Witkoff wanda shine ya jagoranci tattaunawar. Shine wakilin Trump na musamman, kamar dai a ce wani nau'in mataimakinsa kan diflomasiyya. A ɓangaren Rasha kuwa akwai Kirill Dmitriev a tattaunawar. Shine shugaban babban bankin kuɗi na gwamnatin Rasha kuma babban mataimaki ga Vladimir Putin. Waɗannan mazaje guda biyu su ne suka gudanar da tattaunawa a ɓoye. Suka kauce wa hanyoyin diflomasiyya na gargajiya, suka ƙirƙiri wani kundin yarjejeniya mai shafi 28, kuma ga abin da kundin yake ɗauke da shi. Na farko, dole ne Ukraine za ta miƙa duka yankin Donbass ga Rasha. Donbass shine yankin da aka fi yawan yin yaƙi, kuma Rasha tana da iko da kashi 90 cikin 100 na yankin. Wannan yarjejeniya ta ce Ukraine za ta miƙa sauran kashi 10 cikin 100 na yankin da ya rage a hannunta. Na biyu kuma shine Ukraine za ta rage ƙarfin sojinta zuwa rabin yadda take da shi a yanzu. Na uku kuwa shine Ukraine za ta miƙa makamai masu cin nisan zango. Na huɗu kuma babu tallafin soji daga Amurka ko tura dakarun ƙasashen yamma zuwa Ukraine. Na biyar, harshen Rasha zai zama harshen da za a na amfani da shi a hukumance a Ukraine. Na shida, za a samu tabbacin tsaro, amma ba a bayyana cikakkun bayanai game da hakan ba tukunna. Waɗannan su ne manyan abubuwa guda shida daga cikin 28 da aka bayyana, kuma suna nunawa a fili cewa Rasha na son rage ƙarfin Ukraine gaba ɗaya, kama daga yankin ƙasa, ƙarfin sojinta har ma da yawan al'umma. Kuma za ta cimma hakan ne ta hanyar rage ƙarfin Ukraine zuwa ƙasa mai rauni wacce ba za ta iya zama barazana ga Rasha ba, kuma ba za ta iya shiga ƙungiyar NATO ko tarayyar Turai ba. Saboda haka wannan yarjejeniyar da ake gudanarwa a ɓoye ta fi amfanar Rasha. Abin tambayar a nan shine, shin shugaban Ukraine Zelensky zai yarda da wannan yarjejeniyar? Zelensky dai yana cikin tsaka mai wuya, domin kuwa a gefe guda yana da ƙawaye a Turai waɗanda ke son Ukraine ta shiga cikin tsarin yarjejeniyar zaman lafiya. A ɗaya gefen kuma yana fuskantar gaskiyar abin da ke faruwa a filin yaƙi, kuma gaskiyar ita ce ba shi da rinjaye a fagen daga. Rasha na ƙara tashar da hankula a Ukraine. Daren Alhamis ya zamo dare mafi muni a Ukraine tun farkon fara wannan yaƙin. Moscow ta harba jiragai marasa matuƙa 470 da kuma makamai masu linzami 48 a Ukraine. An kakkaɓo wasu daga cikin jiragen, amma kuma wasu da dama sun lalata gine-ginen fararen hula a birnin Ternopil da ke arewacin Ukraine, yankin da yake nesa sosai daga fagen daga.
Mutane 26 ne suka mutu kuma wasu da dama har yanzu suna cikin baraguzan gine-gine. Waɗannan hare-hare sun kuma shafi wutar lantarki. Yanzu haka kusan mutane 400,000 ne ba su da wutar lantarki a Ukraine. Yanayin sanyi yana ƙara tsananta, gashi kuma mutane da yawa ba su da wutar lantarki. Manufar wannan har-hare nan ita ce rage ƙarfin zuciyar mutanen Ukraine da matsawa Zelensky lamba. A wannan yanayi ne Zelensky zai yanke shawara shin ya amince da yarjejeniyar don ceto rayukan mutanen Ukraine ko kuwa dai ya ƙi amincewa ya sake tsawaita yaƙin. Amurka tana son Zelensky ya amince da wannan yarjejeniya, amma ƙawayen Ukraine a Turai suna nuna turjiya kan lamarin, kuma Putin yana son hakan. A kwanakin baya, Rasha ta ƙara matsawa Turai lamba. Jirgin leƙen asirin Rasha ya yi shawagi a bakin ruwan Birtaniya. An harba lasers a kan jiragen Birtaniya. An sami lalacewar hanyoyin jirgin ƙasa a Poland. Romania da Moldova sun bayar da rahoton shiga jiragen Rasha marasa matuƙa yankinsu. Hakanan kuma an gano jiragen yaƙi marasa matuƙa a filayen jiragen sama da dama a ƙasashen Turai. Ana ganin Rasha na yaƙin neman haɗin gwiwa tare da takurawa ƙasashen Turai kan tallafawa Kyiv. A bayyane yake cewa ƙasashen Turai ba su juya wa Ukraine baya ba. Shugabanninsu suna ci gaba da bawa Ukraine cikakken tallafin soji, amma har yanzu ba su bayyana matsayarsu kan yarjejeniyar da aka kulla a ɓoye ba. Trump shi kaɗai ba lalle iya tilastawa Zelensky ba, amma idan ƙasashen Turai suka shiga tsakani ana iya kawo ƙarshen yaƙin. Labarinmu na gaba kuma ya fito ne daga ƙasa ta Najeriya. A wannan makon akwai har-haren 'yan bindiga har guda biyu a jere da suka gudana. Na farko ya faru ne a ranar Litinin, an yi awon gaba da 'yan mata har 25 daga makarantarsu. Na biyu kuma ya faru ne a ranar Talata, an kai hari kan wata coci. Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta yayin da Kiristoci ke gudanar da ibadarsu a coci. An sace faston cocin da masu yin bauta a cocin yayin da mutane biyu suka rasa rayukansu. Amma waɗannan hare-hare ba wai kawai abin da yake faruwa ne na yau da kullum ba, suna cikin babban rikicin tsaro a ƙasar. Najeriya ta rawaito ɗaruruwan sace-sace da kashe-kashe a wannan shekarar. Tashin hankali ya yaɗu a jihohi da dama. Najeriya ta mayar da martani ta hanyar ƙara tsaurara matakan tsaro a ƙasar. Amma yawaitar tashin hankali a Najeriya ya jawo hankalin ƙasashen duniya. Abin dai ya fara ne a matsayin taron ibada na yau da kullum a coci. Mutane na addu'a tare da rera waƙoƙin bege a wani daren Talata a ƙaramin ƙauye a jihar Kwara. Babu wani abu da ya sha bamban har sai da sautin harbe-harben bindiga ya fara. Da farko dai babu wanda ya motsa, wasu na mamaki tare da kasa gaskata abin da ke faruwa a lokacin. Da suka gaskata gaskiyar abin da ke faruwa, mutane suka fara gudun neman tsira, suna ɓuya a bayan benci sannan kuma suna runguma waɗanda suke kusa da su. Kuma ana cikin wannan ruɗani ne 'yan bindiga suka shiga cikin cocin. Sai da 'yan sanda suka isa garin, illar ɓarnar da 'yan bindiga suka yi ta bayyana. Mutane biyu ne suka mutu a cocin yayin da aka yi garkuwa da wasu da dama, ciki har da faston cocin. Duka wannan farmaki ya ɗauki 'yan mintuna ne kaɗan. Amma wannan ba shine kaɗai abin tashin hankalin da aka fuskanta a ƙasar ba, domin wani bala'i ya riga ya girgiza ƙasar kafin wannan. Kwana ɗaya jal kafin hakan, 'yan mata guda 25 suka ɓace a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya, kuma dukkansu musulmai ne. 'Yan bindigar da suka kai wannan farmaki sun haɗu ne a cikin makarantar da daddare. An harbe mataimakin shugaban makarantar sannan suka tasa ƙeyar 'yan matan da suka sace cikin daji. Ko da yake 'yan mata guda biyu sun tsira, amma sauran har yanzu suna hannunsu kuma ba a gano su ba. Waɗannan hare-hare guda biyu suna cikin wani tsarin manyan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Najeriya. Najeriya na fuskantar yawaitar sace-sacen mutane. Rahotanni na nuna cewa mutane 857 aka sace a rabin farkon wannan shekara. Ana sace yara daga makarantunsu, masu ibada daga wuraren addininsu, kuma mutane a jihohi da dama na rayuwa cikin tsoro da fargaba. Domin fahimtar wannan, Najeriya na fama da rikice-rikice da yawa. Sassan ƙasar daban-daban na fuskantar barazana iri-iri. A arewa maso gabashin ƙasar akwai barazana daga 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. A arewa maso yamma kuma akwai ƙungiyoyin 'yan fashi masu riƙe da makamai da yawa na yawo a cikin dazuka. A arewa ta tsakiya kuma akwai rikici tsakanin makiyaya da manoma. Rikice-rikice iri-iri kuma dalilai daban-daban, amma sakamakon da suke haifarwa duk iri ɗaya ne: Rayuka suna salwanta, mutane na guduwa suna barin mahallansu. Tasirin tsaron Najeriya kuma yana fuskantar matsin lamba mai tsanani. Wannan yawaitar tashin hankali ya jawo hankalin ƙasashen duniya. Ana ci gaba da muhawara kan yanayin tsaron Najeriya a Amurka. Shugaba Donald Trump ya zargi Musulmai masu tsatsauran ra'ayi da kashe Kiristoci da adadi mai yawa sosai. Ya yi gargaɗin yiwuwar ɗaukar matakin soja a kan Najeriya. Gwamnatin Najeriya ta ƙi amincewa da wannan zargi, tana mai cewa tashin hankali na shafar duka Kiristoci da Musulmai. A Majalisar Ɗinkin Duniya ma, jakadan Amurka Mike Waltz ya ce ana kaiwa hare-hare a coci-coci. Ya ce ana kashe malaman addinin Kiristanci. Hakanan mawaƙiya Nicki Minaj ma ta bayyana ra'ayinta. Gwamnatin Najeriya ta mayar da martani. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jirginta tafiye-tafiyensa na ƙasashen waje. Har ila yau ya gudanar da tarukan gaggawa kuma ya sanya hukumomin tsaro a mataki mafi girma. Amma waɗannan hare-hare sun bijiro da tambayar, shin Najeriya za ta iya daƙile wannan sabon yawaitar tashe-tashen hankula kafin su ƙara muni? Yanzu kuma bari mu leƙa yaƙin Sudan. Donald Trump dai na son kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe, ko da yake shi da kansa yake cewa hakan. Tun bayan dawowarsa fadar White House a wannan shekara, ya yi kirarin cewa ya kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe takwas a faɗin duniya. Ya maimaita wannan ikirarin ba gajiyawa, duk da cewa gaskiyar lamarin da ke gudana a zahiri ba ta yi kama da hakan ba. A cikin jerin yaƙe-yaƙen da ya ce ya kawo ƙarshen su akwai yaƙin Gaza, rikicin Indiya da Pakistan, yaƙin Armenia da Azerbaijan, yaƙin kwanaki 12 tsakanin Iran da Isra'ila, tashin hankali tsakanin Masar da Ethiopia, rikicin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda, rikicin iyaka tsakanin Thailand da Cambodia, rikicin Serbia da Kosovo. Har ila yau yana ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Wannan aiki ne mai daraja a zahiri, ba don zaman lafiya kawai ba, har ma da samun kyautar lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel, wacce bai samu ba a wannan shekarar. Duk da haka, idan zai iya rage tashin hankula, duniya na iya ba shi dama da lokaci. Amma me yasa muke magana akan wannan a yau? Saboda Trump yana mai da hankali kan wani tsohon rikicin yaƙi a Sudan, yaƙin da duniya gaba ɗaya ma ta kusan mantawa da shi. Yaƙin ya kashe dubban mutane, ya tursasa miliyoyi yin gudun hijira, ya zama ɗaya daga cikin mafi munin rikicin jin ƙai a duniya. Donald Trump na son kawo ƙarshen wannan rikici a yanzu. Abin tambayar a nan shine, me yasa? Saboda Saudi Arabia ta nemi ya shiga tsakani, kuma Trump ne ya faɗi hakan da bakinsa, ga abin da yake cewa.
I'll tell you, His Majesty would like me to do something very powerful having to do with Sudan.
Zan gaya muku, Mai Martaba yana so na yi wani abu mai ƙarfi sosai dangane da ƙasar Sudan. Baya cikin tsarina da nake bawa fifiko, kuma ina tunanin cewa abin ya wuce kima.
It was not on my charts to be involved in that. I thought it was just something that was crazy and out of control.
Amma yanzu na ga muhimmancin abin ga kai da kuma abokanka da yawa da ke cikin wannan ɗakin taro.
But I just see how important that is to you and to a lot of your friends in the room.
Yanzu kuma za mu fara aiki kan Sudan.
Sudan, and we're going to start working in Sudan.
Saboda haka Sudan ba ta cikin tsare-tsaren Trump masu muhimmanci, amma yanzu Saudi Arabia ta nemi ya shigar da ita cikin tsarin nasa, kuma nan take ya yi na'am da hakan. Trump hallau ya wallafa a shafukansa na sada zumunta cewa Sudan na fuskantar munanan laifukan yaƙi, akwai buƙatar abinci da likitoci, kuma shugabannin Larabawa suna so ya yi wani abu a kai. Shin akan me ake gwabza wannan mummunan yaƙi a Sudan? Sudan dai ƙasa ce a arewa maso gabashin Afirka, tana bakin tekun Bahar Maliya. Saudi Arabia kuma na tsallaken wannan teku kai tsaye. Tun daga ranar samun 'yancin kai a shekarar 1956, Sudan ta sha wahala da kuma fuskantar juyin mulki da mulkin soji. Ta sha yin yaƙin basasa har guda biyu tsakanin arewaci da kudancin ƙasar. Sannan an sami shekaru na tashin hankali a yankin Darfur. A lokacin Umar al-Bashir ne ke mulki, kuma shine shugaban da ya fi daɗewa a kan karagar mulki a Sudan. A shekarar 2019 aka tumɓuke shi daga kan karagar mulki. An kafa kwamiti na wucin gadi, amma sauyin bai zo da daɗi ba. An ƙulla yarjejeniyar raba iko a watan Afrilun shekarar 2023, amma ta rushe. Mazaje guda biyu da ya kamata su shugabanci ƙasar tare suka juya wa juna baya. Mutum na farko shine jagoran sojin Sudan, mutum na biyu kuma shine jagoran wata rundunar sojin sa kai mai suna RSF, wato Rapid Support Forces. Sojoji da RSF suna yin yaƙi ne don mallakar ƙasar. Yaƙin ya barbaza a ƙasar Sudan, ya raba ƙasar gida biyu, kuma tasirin yaƙin akan mutanen Sudan ya kasance mai muni.
Ƙasar na fama da matsalar yunwa kuma duniya na kusan mantawa da wannan yaƙin, amma banda Saudi Arabia. Abin tambayar a nan shine, shin me yasa Saudi Arabia ke damuwa kan yaƙin Sudan? Akwai dalilai masu yawa. Na farko akwai taswira. Sudan na bakin tekun Bahar Maliya. Idan ƙasar ta rushe zai shafi hanyoyin sufuri, zai kuma tarwatsa dubban 'yan gudun hijira. Idan ƙasar ta rushe zai shafi hanyoyin sufuri, zai kuma tursasa wa dubban 'yan gudun hijira zuwa Saudi Arabia, kuma zai ba da mafaka ga ayyukan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi. Na biyu akwai tattalin arziki. Saudi Arabia na zuba hannun jari sosai a wannan yanki. Tana son samun tsaro ga hanyoyin kasuwanci da ayyukanta na tekun Bahar Maliya. Na uku akwai gasar samun iko. Rikicin ya jawo gasar nuna mulki a yankin Larabawa na Gulf. Ana zargin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da goya RSF baya, yayin da Egypt da Saudi Arabia ke kallon sojojin Sudan a matsayin abokansu. Riyadh ba ta son Sudan ta faɗa cikin ikon kowa, don haka take son ƙasa mafi ƙarfin faɗa a ji a duniya kamar Amurka ta shiga tsakani don kawo daidaito a ƙasar. Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman na Saudiyya ya yi imanin cewa Donald Trump zai iya kawo daidaito a yankin, kuma ya kawo ƙarshen rikicin Sudan kamar yadda ya yi a Gaza. Tabbas Donald Trump yana son wannan matsayi kuma yana kiran kansa da shugaban kawo zaman lafiya. Amma babban abin tambayar a nan shine, shin yaya ne saurin yadda zai iya juya alkawarinsa zuwa kawo zaman lafiya a yankin? Kada ku manta ku yi mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.